Yanzu abin da ya faru shine Turawa ne farkon abun da ya ba wanda ya bautar da ɗan adam kamar Bature, domin mutane ne ake kamawa ba bayi ba, ahrar, a zo a haɗa baki da sarakunan baƙaƙen mutane a kama, a shiga gari a kama ƙatti, Bature biya kuɗi, ba bayi ba ne fa, a kama su a sa su cikin jirgin ruwa a yi can America, eh? A sa anka a rufe, a kama su, aka ta ɗiban mutane. Mutane ne baƙaƙe mai masu ƙarfi. In jirgi ya gaza a tsaya Brazil, duk baƙaƙen Brazil duk su ne, wanda kuma iya wucewa ya wuce har America. Duk baƙin da ka gani wanda ba sabo ya je ba, bawa ne. Suna cikin wannan bautar sai Allah ya fitar da waɗansu Turawa a cikinsu. Masu bautarwa suke da addini na Kiristanci, masu a 'yanta ɗan adam su ne ke cewa a'a, masu ilimin zamani ne, cewa wayannan ba dabbobi ba ne, mutane ne. Na ɗaya muna tazawuj da su, in ka haɗu da su kuna fitar da ɗa, saboda haka ba biri ba ne, ba wani ƙabila ba ne, mutum ne. Saboda haka mutum na da haƙƙi ya rayu ‘yantacce. Wannan daga Amerika ya faru, daga Turawa na zamani. Sai suka fara yaƙi da Turawa 'yan Bible, su kuma masu cewa a'a, a yi bauta. Su kuma inda suka samo wai Annabi Nuhu an ci zuriyar shi za ta zama bayan sauran 'ya'yan shi Yafith da Sham. Wannan guguwa da ta fara, masu cewa a 'yanta bayi da suka yi fada da masu cewa a kama bayi, ko da yake cewa masu kama bayin suna riƙe da Bible, sai Allah ya ba nasara ga wayanda suke cewa 'yanta bayi. Nan Bible ya amfani? To ba nan ba ne, ku ce Bible, ina maganan Bible, har za a zo ga Qur'ani ma. Da suka yanta bayi suka ce to ba ma nan ba, duniya gaba ɗaya a tsayar da bauta. Da suka zo nan Turawan, mu muna riƙe da Kur'ani, muna da bayi. Bature shi kuma ya zo secular, ba maganan addini, mutane menene ɗaya ne. Aka buga yaƙi. Shi yasa wata aya, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha'u ne fa, domin Allah ya san sara'ir, ya san abin da ke zukatan mu. Wai dan ka ɗauko Kur'ani ka riƙe ba kuma shi ne kana tare da Kur'anin ba fa. Dan ka ɗauko Bible ka riƙe ba wai shi ne kana tare da me, ko kana maganar sunna ba shi ne kana tare da me sunnar ba. Magana ka daban, Allah ya san zuciya. Aka buga, ga mu da bayi da Kur'ani, ga wayan nan ba bayi babu komai sai insaniya. Aka buga kuma Allah ya ba su me? Allah ya ba su nasara. Ashin an duba Kur'anin sai ga ai shi Kur'anin ya fi son masu ‘'yantawa, ya fi son masu ‘yanta bayi. Ba nan ba, Roosevelt, American president, ya je har Saudi Arabia lokacin suna da bayi. Ga dai ana shari'a, ga Kur'ani, ga komai. Ya zo ya ce ma Saudi Arabia, shugaba, ba za mu taɓa mamlaka ba, amma muna da sharaɗi, ka ‘yanta duk bayin da ke cikin mamlakatar Arabiyya ta Saudiya. Umarni. Kuma suka ‘yanta, gwamnati ta ‘yanta. Mu ma da suka zo nan suka ce ba za mu bar yaƙin nan ba sai kun ‘yanta duka bayi, kuma kowa tun Sokoto aka yi shela an ‘yanta bayi. To yau waye zai ce na da bawa? Allah baya son bautan nan. Musulunci ya zo ya same shi ne, amma sai Allah ya fitar da hanyoyi a hankali a hankali yadda za a yanta bayi na kafara, Yadda za a yanta bayi, na fitar da zakkan mutane, yadda za a bayi dai abubuwa gashi nan na tausayi da son mutane su rabu da bayi. Amma mun bari ba sai da Bature ya zo. A shahid, Baturen nan da ya zo bai zo, Bature da ya yaƙi Musulmi, horobul salibiyya da sunan cross. Wannan paparoman da aka canja, kun san shi? Wannan paparoman nan na farko-farko a cikinsu akwai wani Urban, Paparoma Urban. Shi ne tara sojoji daga Turawa, ya ce daga Turai, ya ce ku je Baitul Maqdis, ku je ku kama Baitul Maqdis, shirya hanyar cewa Isa Almasihu ya kusan zuwa. Paparoma nan da shi ke mulkin ƙasashen Turawa gaba ɗaya. Yanzu daular shi ta koma garin Vatican kawai. Ya aka yi Pope inda yake yana mallakan dukan Turawa da sunan cross da sunan Bible, yau ɗin nan daular shi ta koma ɗan ƙaramin gari? Akwai dalili. Musulmi ne da suka yi wannan tarayyan, suka je Baitul Maqdis, suka shiga Baitul Maqdis, an zubar da jinin da Musulmi ba su taɓa ganin shi ba a tarihi. Har malamanmu suna cewa jinin Musulmi ya kai ga in doki na tafiya cin gawawwaki yana kai gwiwan doki. Majzara aka yi. Abin da aka yi a Gaza nan wasa ne. Suka kama Baitul Maqdis, suka mai da shi kanisa, suka ɗauko cross suka saka, wai cross inda aka kere Isa wanda suke cewa. To shine hurubu salibiyya. To su kuma inda aka yi da su, sai Allah ya fitar mana da Salahuddin Ayyubi, ya yaƙe su, ya ƙwace Baitul Maqdis ta dawo masallaci. Tun da ya ƙwace ta har yau yana nan mai masallaci. Sannan ita kuma Paparoma da mutane Tura suka gane maƙaryata ne, suka gane maƙaryata ne, sun amfani da addini ne da Babula kan ƙarya, babu wani Masihu, ba wani komai, sai suka dinga yi wa church tawaye. Suka ce ba ruwanmu da maganar church. Sai suka fitar da sarakuna wayanda ke ba na church ba, ba spiritual. Sai church, sai kingdom na church, Christendom ya faɗi. Salahuddin Ayyubi shine ya jawo haka. To su kuma Turawan ana nan ana nan sarakuna, sai daga baya aka yi revolution su Napoleon, aka ce ba mu son sarakuna, mu 'yantattu ne, ba wani sarki a kanmu. Da suka fito daga church, sai sarakuna suka danne su. Sannan kuma suka yi revolution, suka tumɓuke sarakuna, banda Ingila kawai ne ta bari sarki hoto. Suka je America, domin Ingila sai da suka yaƙi sojojin Ingila a America ɗin. Wayanda dai suka 'yanta kansu daga sarauta, 'yanta kansu daga danniyan coci, su ne suka fito yanzu suka mamaye duniya. Duka wannan akwai hikima, kuma duka wannan akwai abin da ya za a samu ta'awilin shi a cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ya faɗa. Amma wa zai gane? Sai wanda Allah ya ma muwafaka. Abin da yake ƙoƙarin nuna muku, dan mun ce mu musulmi ne, muna riƙe da Kur'ani, muna riƙe da sunna, muna ikirarin haka, in ba mu riƙe Kur'ani da gaske ba da sunna da gaske, Allah na iya kawo wani wanda bai riƙe wani daga cikinsu ba, kuma Allah ya azabta mu da shi. Shi ne faru. Su Tura ba samu kansu ba sai da suka rabu da Bible, ba samu kansu ba sai da suka rabu da sarakuna. Ta abubuwan nan guda biyu, matukan musulmi suna tare da su, to za su hana su kiris. Na ɗaya, rijaluddin. In matukan musulmi suna bin rijaluddin, to dama za su amfani da addinin ne su danne su. Ina kuke? Mutum da sunan addini, da sunan yana ruƙuya, yana cire aljani, yana zina da mata. BBC mata yi takarir a Sudan, ko ku bayi bayi a nan da sunan me? Addini.
Da sunan addini a cuci mutane, da sunan addini a cire gashin munkiri, da sunan addini me ba a yi da sunan addini? Ba wai wannan ya nuna fa addini ba gaskiya ba ne, addini gaskiya ne kuma shi kaɗai ne, amma in an yi amfani da addini ta ba hanya ba, Allah zai zo da wani ya kau da shi. Abin da ya faru kenan. Saboda haka matukan mutane ba su kwanci kansu daga malaman addini ba. Ta yaya za ka kwanci kanka? Sai kai da malamin addini suka ce mun su mutanen farko me suka ce. Tsakanina da kai malami, ka mun bayanin me mutanen farko suka ce, ka bayyana mun, ba shi ba. In ka ce shi ne, to zai amfani da shi ya danne ka. Ta haka za mu 'yanta kanmu daga wayannan. Shine abin da duk malami a nan. Duk wani maganan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da wannan, ai duka cire kanmu ne daga kangin malamai. Shine Dan Fodiyo yayi, shine Muhammad bin Abdul Wahhab yayi. Cire kanmu daga kangin malaman da suke amfani da addini domin garadi na duniya. A koma nassi, a koma mai magabata suka ce. Kun fahimta? To sai ka yanta kanka daga wannan, sannan zaka kuɓuta daga Dajjal na mutane. Sannan sarakuna, ina mamakin wani ya zo ya ce a demokratiyya wannan ba musulunci ba ne, kafirci ne, menene. To akwai matsalan jahal murakkab, jahal murakkab. Kur'ani ne ya ce wa amruhum shura me aya ɗaya, ɓangaren aya ɗaya ya yi maganan mulki. Shawara tsakaninku ne ake fitar da shugaba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri, ulil amr masu tafiyar da al'amuran ku, ku musu da'a. To mu shi yasa ya ce amruhum, al'amarin su shura. Shi yasa Umar bin Khattab ya tashi a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Madina ya ce nan gaba duk wanda ya ji wai khalifa ya mutu ya miƙa hannu ya ce na yi mawa ne mubaya'a, to su biyun a kashe su da za su kawo fitina. Kuma ya ce min gairi mushawaratul musulmin, ba tare da an yi shura ba. Yau kawai ka tambaye shi, shi da yake ce maka demokratiya menene menene, ka ce to yau yanda muke da yawa musulmin nan, in an ce a yi shura, me yake nufi? Ana nufin mu taru a stadium ne? In musulmi suka taru a stadium za su iya yin wani shura? Me hanya mafi sauƙi da za ku iya fitar da ɗan takara a yi shura a zaɓi wanda ake so? Me wace hanya tafi? Demokratiya ɗin ya fi. To da Allah ya ce a yi mana shura, Umar da kanshi ya ce abin da ya faru na bai'an Abubakar an yi kuskure, amma Allah ya kare mu daga sharri domin ya fada akan wanda ya dace. So sharrin Allah ya kare mu daga gare shi, amma daga yanzu daga kan shi ga hanya. To shin sahabban sun ci gaba da wannan shura? Tambaya nake yi. Ba su ci gaba ba. Sai takobi. As-saifu asdaqu anba'an min al-kutubi fi haddihi al-hadd bayna al-jidd wal la'ibi. Takobi ku. In sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansu da aka saukar da Qur'anin da shura, Umar ya tashi ya ce kada wani ya sake. In su ɗin ya zama su kansu ba za su iya yin wannan shura ba sai takobi. Aka yi shekara 1000 takobi kawai ke yaƙi, har daular ta zo ta rushe. Kamal Ataturk ya zo ya ce daula Uthmaniyya ya rusar da ita. Wani suna kuka, a daular islamiyya an rusar da ita. A'a, ba daular islamiyya ba ce, don ba shura take yi ba. Na biyu, ba haƙƙin musulunci take karewa ba, mulki kawai ake na mutane na ƙabila. Kai kana ji Allah da ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah zai zo ya rusa wannan daula in babu wata hikima da wani abu bayan shi? Dole akwai.
Allah zai zo da Salahuddin Ayyubi ya rusa daular Kirista da suka danne Kirista in babu wani hikima? Ma'anar shi, abin da nake gaya muku, ana amfani da addini a danne mutane, ana amfani da sarauta a danne mutane. Wani mutane ne za su samu yanci? Shine mutanen da suka riƙe addini daga tsatson shi, kuma ba su da sarautan wani ya ɗora kan shi akai, sai dai zaɓe. Bari in ba ku misali. Kun ga Hamas ina da ake zagi, waye sarkinsu? Waye kawo su mulki? A zaɓe suka yi, zaɓen su aka yi. Kun ga an zaɓe su, sun fitar da shugaba ko? Sannan kuma me suka koma gare shi? Littafin Allah da sunnan manzo Allah ko? To kun ga sai Allah ya ba su nasara. Nan ƙetaren sun nan akwai Urdun, shugabanta Sarki Sharif, Sarki Sharifi ya danne me? Iran ta aiko da missile, shi ke kashe missile ɗin wai don kai ya faɗawa wa shi wannan sarkin Sharifin ne. A gaban shi Trump ke ce mishi, "Zan kori mutanen Gaza, sauransu za mu kawo su garinka Jordan." Sai na wai kai hankuri, za mu yi meeting, in mu yi meeting za mu yi abin da zai yardar da Amerika, sannan yardar da mutanen wurin. Ku nuna mun inda sarki ya wani abu. Shi yasa duk mutanen da ke ƙarƙashin sarauta, uba ya mutu, ɗa ya hau ko ƙani ya hau ko wannan, ba shi ne musulunci ya ce ba. Matukan kuma kuna miƙa kanku ƙarƙashin sarauta, kun gama yawo, dan da su za a yi amfani. Saboda haka sai mun yanta kanmu, ya zama wa amruna shura bainana. Sannan kuma ba wani malamin addini da zai zo ya murguɗa, malamin addini zai murguɗa addini wai a bishi. Me kake faɗa? Man sabaqaka, ma huwa qudwatuka min as-salaf? Waye ce daga magabata? Sai kun zama haka, sannan za ku samu yanci, sannan za ku samu nasara, sannan Allah zai san ba kun laɓe ta akuluna biddin ba, ba da addini kuke ci ba, lalle Allah kuke bautawa. To lokacin da lalle Allah kuke bautawa, fa nasr qarib, ala inna nasrallahi qaribun. Saboda haka abinda za ku ɗauka wurin bautan nan, kun ga yanzu inda babu irin wannan ilimi na bauta da muke karantawa, sayyid wal mukatab wa kaza, ba za ka iya ganewa cewa ashe ana yaudara, ana cutan al'umma ba. Amma an tsare wannan ilimi, har yau yana muna amfani, cewa kana iya zama bawa bil ma'ana. Ba wani lallai sai an ce kai bawa bane, za ka iya zama bawa bil ma'ana kamar yadda muke yanzu, da mu da dukiyarmu duka tasu ce. Da mu da dukiyarmu, muna da zinari, muna da iron, muna da petrol, duka na asiyad ne. Muna da sayi can sama bature. Sai mun yanta kanmu, kuma shine hanya kawai da za mu iya samun ci gaba. Sannan kuma Allah zai zo bayan mu ya taimaka muna. Amma in mun tuka muka ce wayannan abubuwa biyu za mu ci gaba da su, malaman addini da ke ci da addini sun fi yawa kuma sun fi jan mutane, da kuma sarauta. Abinda muka ce, ɗan sarki yana so ya zama shugaba, ya shigo a zaɓe shi, kamar yadda Sardauna ya zo aka zaɓe shi. Da aka zaɓe shi bai aiki ba, bai aikin da sultan bai yi ba. Kun fahimta? Saboda ka 'yan sarakunan su ma su shiga siyasa, shiga siyasa. Ta hanyar ne kaɗai za mu iya samun 'yanci. In ba haka ba kuma, su inda aka cuce su shine Turawan nan sun bar sarakunan nan, sun bar sarkin Jordan ne da kansu, bayan kakan shi ya taimaka musu an yaƙi Usmaniyin. To sun bar wa'annan sarakuna ne domin su yinka danne al'umma, ba sai bature ya wahala ba ya ji ya danne al'umma. Indirect rule.
Wannan fa duk ana koyar da shi a Turanci. Ba jana'iza ba. Duk ana koyar da shi, ba wai abu sabo nake faɗa ba. Indirect rule da suka zo nan suka ce ku bar sarakuna, mu yi indirect rule, mu ba wa sarki umarni, shi kuma ya je ya ba mutane talaka umarni. Har yanzu. To shi wayannan gidajen sarauta duka abin da ke faruwa shine, abin da ke faruwa shine, in an baka kujerar sarauta, to an naɗe maka hannu da ƙafa, ba za ka iya motsi ba sai abin da gwamnatin da ke ci a wannan lokaci. Ko da mutanenka za a yanka su ɗaya da ɗaya, sai dai ka tsaya kai shiru. Wani ɗan siyasa ke cewa, kun san abin da ake sa sarakuna suna rufe bakinsu? Eh? Amawali. Kun san abin da ya sa? Wai in kai kana sarki, to ka kama bakinka. In kai magana ko baka san sarauta ba, za a me? Kai an sa ka ne dodo kawai ga talakawa. Shi yasa nake mamaki wanda suka yi karatu suka gane abun nan su ce wai su gadon gidansu. Wani gadon gidanka? Gadon gidanka shine duk wani wanda ya ɗauki tutan Shehu Usman Dan Fodiyo, tuta ce ta canja halin mutane daga bautan bayin Allah zuwa bautan Allah. Saboda haka duk wanda ya karatu ya karɓi wannan tuta ɗin, bai kamata ya zama yana faɗa game da wannan abu da ya zama musiba ga al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.